بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ‘Yan uwa masu albarka, gashi Allah da ikonsa ya nuna mana wannan wata mai albarka, watan rahma, watan gafara, watan Ramadan. Wata wanda Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana cewar wata ne wanda ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa domin ya zama shiriya ga mutane da kuma hujjoji bayyanannu da kuma rarrabewa a tsakanin ƙarya da gaskiya. Shi Allah Ubangiji ya shar'anta mana cewar duk mutumin da ya halarci wannan wata, ma'ana wannan watan na Ramadan ya zo ya same shi yana musulmi, yana balighi, yana cikin ƙoshin lafiya, kuma yana mazauni a gida ba cikin halin balaguro ba, to wajibinsa ya azumce shi. Amma bayan azumi wanda Allah ya wajabta mana a cikin wannan wata, akwai kuma waɗansu abubuwan da Allah ya wajabta mana waɗanda suka shafi ɗabi'unmu da halayenmu da kuma yanda ya kamata mu kasance a cikin wannan watan na Ramadan, wanda shine yake ba mu daman mu ribanci dukkan alkhairan da Allah ya sa a cikin wannan wata. Domin Annabi alaihi salatu wassalam yana gaya mana game da falala da kuma irin alkhairan da ke cikin wannan wata, cewan wata ne wanda farkonsa rahma ne, tsakiyansa gafara ne, ƙarshensa kuma ‘yantawa ne ga barin shiga wuta. Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda tsananin kwaɗayin ribantan alkhairan da ke cikin wannan watan na Ramadan, sukan kama kimtsi da shiri, shiri na imani, shiri na yi wa kai muhasaba da bincike, shiri na tuba da gyara ɗabi'u da halaye, tun kamin wannan watan na Ramadan ya zo da wata 6 a baya, wanda ke ba su daman kamin watan Ramadan ya zo dukkan abin da ake so musulmi ya aikata a cikin wannan watan, to dama sun saba da shi tun kamin watan Ramadan ya zo. Don haka idan watan Ramadan kin ya zo, tsoron Allah zai zama abu mai sauƙi a wajensu, imani zai zama abu mai sauƙi a wajensu, wuni da yunwa ko ƙishirwa don azumi da neman yardan Allah zai zama abu mai sauƙi a wajensu, cirewa daga cikin dukiyarsu su bayar sadaka su ciyar da mabukata zai zama abu mai sauƙi a wajensu, saboda tsawon wata 6 kamin wannan watan ya zo dama sun saba ma kansu da irin waɗannan ayyukan na alkhairai. Sannan idan watan ya zo, za su duƙafa iya ƙarfinsu don su ga cewar sun ribanci wannan watan, domin baƙo ne wanda kuma ba tabbata zai yi ba. Kwanakinsa ƙididdigaggi ne, kuma bayan kwanakin sun ƙare watan tafiya zai yi. Kuma ba wanda yake da tabbaci cewar idan har Allah ya nuna maka wannan Ramadana na wannan shekara ka azumce shi, baka san za ka ga na baɗi mai zuwa ba. Don haka kai ƙoƙari ya ɗan uwa mai albarka ko ke ‘yar uwa mai albarka, da Allah ya nuna maka wannan watan ko ya nuna miki wannan watan, to mu yi ƙoƙari mu ribance shi, domin ba mu sani ba wata Allah shi ne Ramadanikinmu na ƙarshe wanda kuma Allah zai yarda da mu a cikin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya zo ya tar da wani sahabi yana sallah, shi ya dafa kafaɗansa ya ce masa, wane, idza qumta tusalli fa salli salatal muwadda. Idan ka tashi kana sallah, to ka kyautata wannan sallan kamar dai sallah ce ta bankwana. To haka ne duk idan Allah ya nuna maka wani mausim, wani lokaci mai alkhairi mai riba, to ya dan uwa musulmi, kar kai sakaki game da ribantar wannan lokacin, domin wala Allah tana yiwa ka ga wani irinsa a gaba ko wanda ya fi shi, kuma tana iya yiwa wannan kin shine na ƙarshe wanda kuma ba za ka sake ganin wani wato irinsa ko wanda ya fi sa ba. Sannan kuma ‘yan uwa musulmai, banda abin da Allah ya wajabta mana da wanda ya kamata mu da kanmu mu yi ƙoƙari domin samun alkhairai a cikin watan Ramadan, to kuma akwai dokoki da kuma abubuwan da ya kamata a matsayina na musulmi mai azumi, a matsayinka na musulmi mai azumi, a matsayinki na musulma mai azumi, wanda kuma muke so kamin a ce wannan watan ya tafi To mun dace da rahman da ke cikinsa, mun dace da gafaran da ke cikinsa, kuma a ce sunayenmu na cikin jerin waɗanda Allah ya ‘yanta daga shiga wuta. To dole shi mun kiyaye abubuwan da Allah yake so a kiyaye kamin ake samun irin wannan riba. Da farko dai, kalmar azumi ba yana nufin barin cin abinci da barin shan abin sha kawai ba. Gaban jikinmu su ma suna ci kuma suna sha. Mukan ciyar da gaban jikinmu da ayyuka ko na alkhairi ko na sharri. To kamar irin yadda muke masu ƙoƙari a cikin wannan watan domin ganin cewar mun aikata ayyuka na alkhairi, to haka ya kamata kuma mu yi iya ƙoƙarinmu domin gujewa ayyukan sharri. Dukkan abin da yake aiki ne da aka hana shi dama tun kamin ma Ramadan, to a cikin watan Ramadan hanin game da wannan sa ya fi tsanani fiye da ma a cikin lokutan da ba watan na Ramadan ba. Ko ba a watan Ramadan ba, haramun ne musulmi ya zama mai ƙarya. Ko ba a watan Ramadan ba, haramun ne musulmi ya zama mai cin haramun. Ko ba a cikin watan Ramadan ba, haramun ne musulmi ya zama mai gigara ko mai annamimanci ko mai ayyuka maganganu irin na alfahsha. To haka ne a cikin watan Ramadan ma ya kamata musulmi ya nisanci waɗannan abubuwa. Don haka mai azumi na gaskiya shine wanda bakinsa da gaban jikinsa suka yi azumi tare, ba mutumin da bakinsa kaɗai ya yi azumi ga barin cin abinci da barin shan abin sha, amma gabansa su kuma ba su yi azumi ba ta hanyar saba wa Allah. Domin abin da ake nufi da dama al-siyam yana nufin al-imsaku, ma'ana kamewa. To kame wannan kamar yadda aka kame baki, to kuma haka ya kamata a kame ido, a kame kunnuwa, a kame kafafu, a kame hannuwa daga abubuwan da Allah baya so. Da fatan Allah Ubangiji ya mana muwafaka da mu da ku baki ɗaya, kuma Allah Ubangiji ya sa mu ribanci alkhairan da ke cikin wannan wata, ya sa kuma mu dace da dukkan fa'idodi da rahma da gafara da albarka da kuma ‘yantuwa daga shiga wuta wanda Allah ya tattara a cikin wato wannan watan, kuma ya karɓa mana azumi da karatun Alkur'ani da sauran ayyukan alkhairi daban-daban waɗanda muke gabatarwa a cikin wannan wata. Anan za mu ce muku subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.